الرحمن الرحيم. قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين، وأمرت لأن أكون أول المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل الله أعبد مخلصا له ديني، فاعبدوا ما شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة، ألا ذلك هو الخسران المبين. لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل، ذلك يخوف الله به عباده، يا عباد فاتقون.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على النبي الكريم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna daɗa godiya ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana, wannan lokaci a cikin wannan gari na Kumin Bege domin taya ɗan uwanmu Malam Abdullahi murnan karɓar kalmar shahada da iyalansa da kuma 'ya'yansa, da kuma fata da roƙon Allah sauran 'yan uwa da iyaye, muna roƙon Allah ya musu wannan arzikin. Allah ya tabbatar da mu akan wannan kalma ya kuma ɗauki rayuwarmu a kanta. Jan hankali da nake so na yi gare ni da sauran 'yan uwa baki ɗaya shine, mafi girman arziki da Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ma bawa a rayuwar duniya shine baiwar musulunci. Ba wata ni'ima mafi girma da Allah ya ma ɗan adam sama da ni'imar musulunci. Allah ya ce, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum."
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Lokacin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya cika wannan addini, ya zama duk abin da bawa ke buƙata an sa mishi a cikin addinin. Duk abin da rayuwarsa take buƙata an shirya mishi a cikin addinin. Duk wani tsari da ɗan adam yake buƙata ya bi, an shirya mishi, an tsara mishi a cikin wannan addini. Allah sai ya ce, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum." A yau na cika muku addininku. "Wa atmamtu alaikum ni'imati," kuma na cika muku dukkan ni'imomina. Duk ni'imar da za a ma bawa, duk yadda zai kalli ni'imar, ni'imar lafiya bata kai ni'imar musulunci ba. Ni'imar ji da gani bai kai ni'imar musulunci ba. Ni'imar haihuwa bai kai ni'imar musulunci ba. Ba wata ni'ima da kimarta ya kai ni'imar a ce kai musulmi ne. Allah ya ce, "Wa atmamtu alaikum ni'imati," kuma na cika muku dukkan ni'imomina, "wa raditu lakumul islam dina." Allah ya ce kuma na yarje muku musulunci a matsayin addini da za ku bauta mun da shi, ku riske ni da shi, ya zama karɓaɓɓe a wajena, in muku sakamako da gidan aljanna. Idan Allah ya ma mutum wannan sutura, ya mishi komai, domin kamar yadda malam ya gabatar a baya, ita rayuwar duniya rayuwa ce da ake yin ta takaitacciyar rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, "A'maru ummati ma baina 60 ila 70." Annabi ya ce shekarun da Allah ya ɗiba ma al'ummata za ta ƙare ne tsakanin 60 zuwa 70. Sai ya ce, "Wa aqalluhum man yajuzu zalika." Annabi ya ce mafi kashi su ne suke tsallake wannan adadi.
Galibin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam za su mutu ne tsakanin shekara 60 zuwa shekara 70. Wannan adadinmu, inda za a yi rekodin sunayenmu da duk abin da ya shafe mu, a je a ɗauki littafin a ajiye, da ka samu 'yan kaɗan ne matuƙa wadda za su haura shekara 70 a tsakaninmu. Annabi ya ce shekarun al'umma ta 60 ne zuwa 70, 'yan kaɗan ne suke ƙetare shekara 70 ɗin. Yau idan mutum ya kai shekara 70, 80, sai kaga har a gidan rediyo ana hira da shi. Ita kuma lahira har abada ne. Ba maganan shekara 100 ba ne, ba maganan shekara 1000 ba ne, ba shekara miliyan ba ne, shekaru ne har abada ne, har abada ne. Saboda haka rayuwa ta gaskiya, rayuwa ta hakika, rayuwa ga mai hankali yake so ya amfana, ita ce rayuwar da zai yi bayan ya mutu, domin ita ce rayuwa ta har abada. Amma duk abin da mutum ya samu a wannan rayuwa ta duniya, duk yadda abun ya kai gare shi, to fa zai mori wannan abun ne takaitaccen mora na waɗannan shekaru da muka ambata. Abu na biyu shine, kamar yadda sarkin malamai ya ambata, magana game da karantas da waɗanda suka musulunta. Babu wani alkhairi, ko musulmi ne wadda iyaye da kakanni a musulunci ya same su, idan ba karatun addini sai kaga tasgaro a rayuwarsa. Ko wadda ya samu iyayensa da kakanninsa bai san farkon musulunci a zurriyarsu ba, wallahi in ba karatun addini sai kaga tasgaro a rayuwarsa, sai kaga tasgaro a cikin addininsa. Saboda haka mafi alkhairin abin da musulmi zai yi, ya yi gata wa kansa bayan musulunci da Allah ya mai arziki, shine karatun addini. Karatun addini shi ke mai da kowa ya zama ɗa'yantacce, ya fahimci rayuwarsa ta duniya, ya kuma fahimci rayuwarsa ta lahira. Saboda haka wannan tsari na karantas da waɗannan bayin Allah tsari ne da yake ɗauke da alkhairi. Yanzu ga alaramma da muke karatu da shi, ka ji yadda yake karanta Alkur'ani. Akwai dubun dubatan waɗanda iyayensu da kakanninsu ba su san adadin ɗaruruwan shekarun da suka yi a musulunci ba, ‘ya'yansu ba su isa su zauna su karanta Ƙur'ani haka ba. Ashe kenan kaga idan mutum ya zan musulmi, gatan da zai yi wa kansa kuma gatan da za a mai shine tanadi na yaya zai yi karatu, yaya za a karantar da shi. Saboda haka muna roƙon Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya tsaya muku yadda kuka tsayu akan hidimar al'umma, Allah ya tsaya muku yadda kuka tsaya akan hidimar addini, Allah ya tsaya muku. Allah a cikin Alƙur'ani ya ce, "In tansurullaha yansurkum."
إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Allah ya ce, "In tansurullaha," in kun taimaki Allah, ma'ana in kun taimaki addinin Allah, duk waɗannan abubuwa da aka ambata hidima ne na addini. Allah ya ce to duk wanda ya yi hidima wa Allah, ma'ana ya yi hidima wa addinin Allah, Allah zai taimake shi. Allah yana saba alkawari ne? To ka yi ƙoƙari ka sa hannu ta kowace fiska ganin wannan addinin ya ci gaba, ya ɗaukaka, kai ma da gudumawarka, domin yin hakan shi zai shigar da Allah kai ma cikin al'amuranka da rayuwarka. Abu na gaba shine, shi musulunci, kamar yadda muka ambata wajen ba da kalma, addini ne da aka gina shi wajen kaɗaita Allah da bauta. Addini ne da aka gina shi wajen kaɗaita Allah da bauta. Allah shi kaɗai ne abin bauta, ba wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Duk abin da musulmi zai yi, ya kiyaye hakkin Allah wajen bauta ma Allah. Ya sani Allah shi ya halicci bayi, shi ya tsara wa bayi rayuwa, shi ya tsara wa bayi halitta, shi yake kula da su, shi ne mai renonsu. Saboda haka shi ne abin bautarsu shi kaɗai, kar a mai tarayya. Kar ka zan musulmi ne kai, kana ikirari na musulunci, sannan kana kuma kiran wani koma bayan Allah, ko kana bautan wani koma bayan Allah, sai ya zam an ƙulla gaba kuma an kunce baya. Riko da addini shine tsayuwa akan addini. Ubangijinka ya hane ka, Ubangijinka ya maka umarni. Ubangijinka ya umurce ka, Ubangijinka ya maka hani. Manzonka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maka umarni, ga kuma hani. Ka yi iya abin da za ka yi, iya ƙarfinka, ka ga ka kiyaye Wa alihi wa sallam. Wannan sai ya sa ka samu tabbatuwa a musulunci, ka samu karbuwa a wajen Allah, sannan ka samu sakamako da gidan aljanna bayan haɗuwanka da Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka waɗanda suke karantas da waɗannan bayin Allah, ku yi abun iya ƙarfinku domin gobenku. Gobenku shine kowa yana aiki ne domin haɗuwansa da Allah. Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ma'ana ku kiyaye dokokin Allah. Sai ya ce, wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin, kuma kowace rai ta duba, ta yi nazari, ta yi lissafi abinda ta tanadar domin gobenta. Goben nan shine gobe kiyama. Goben nan shine ranan haɗuwa da Allah. Kowa ya yi lissafi, kar a ce rayuwarka duka ta ƙare a gararin duniya. Kar a ce rayuwarki duka ta ƙare a gararin duniya. Ka yi lissafin me ka tanadar domin gobenka, domin a kowane lokaci al'amarin Allah zai iya cin maka. Ka yi lissafi, ka yi tunani me ka tanadar ma kanka a ranar hisabi, me kika tanadar ma kanki a ranar hisabi. To mafi girman abin da za ka tanadar ma kanka shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, domin saboda shi Allah ya halicce ka. Allah bai halicci aljanu da mutane ba sai don su kaɗaita shi da bauta. Ba bauta kaɗai ake buƙata ba, kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Ba zai yiwu ka kaɗaita Allah da bauta kuma kana tsafe-tsafe ba. Ba zai yiwu ka kaɗaita Allah da bauta kana tsibbu, kana shirka, kana munanan ababa, ko kana kiran waɗansu koma bayan Allah. Ba zai yiwu a ce kana kaɗaita Allah da bauta kuma kana yi ba. Allah nan yadda kaga ya halicce ka, ya samar da kai, ka ganka a cikin rayuwa, ka kai wannan matakin, ai ya isa kuma ya kula da kai har ƙarshen rayuwarka. Wanda ya iya halittarka, ya maka ji, ya maka gani, ya baka ci, ya baka lafiya, ya baka sha, ya baka duk abin da ya baka, a yadda ka kalli kankan nan, ai ka san ya isa kuma ya gudanar da rayuwarka har abada. Muna roƙon Allah ya muku albarka, Allah kuma ya tabbatar da mu a musulunci, Allah ya karɓi waɗannan ayyuka, Allah ya saka da gidan aljanna. Kwamiti na da'awa, muna roƙon Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allahu akbar, Allahu akbar. Yan uwa, mun saurari Sheikh Ahmad Tijani Yusuf Guruntum, shine ya gabatar mana da wa'azi yanzu. Yanzu abin da ya rage mana jawabai ne guda uku insha Allah. Na farko za mu gayyaci shugaban da'awa na wannan gunduma ta Miri, Malam Abdullahi Abdulhamid Miri, ya zo ya gabatar da jawabi a matsayinsa na shugaban da'awa na wannan yanki. Daga shi kuma sai jawabin shugaban da'awa na jihar Bauchi. Daga shi kuma sai jawabin mai gunduman Geji. Sannan sai jawabin mai gunduman Miri, tunda a ƙasansa ne nan. Sai rufe taro da addu'a insha Allahul karim. To, da sai kuma jawabin wanda ya musulunta. Malam Abdullahi Abdulhamid. Na'am, shugaba da shugaba ya shigo. Yawwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna jaddada godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan waje mai albarka a daidai wannan lokaci. Muna gode masa, sannan muna gode ma manyan-manyan malamanmu, musamman shi Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum da ya samu zuwa wannan waje, yana ƙarfafa Wannan yanki da yake ba da lokacinsa a zo a yi wannan taro tare da shi a wannan waje, domin zuwan manya-manyan baƙi yakan sa su kansu waɗanda ba su musuluntan ba sukan ɗauki abin da muhimmanci. ‘Yan uwa, wannan aiki dama mu mun ɗauke shi ne idan manya suka ɗaura gindi, kuma insha Allah Rabbi sai dinga tafiya. Sannan wannan aiki naku ne sarakuna, ku ji da kunnanku, wannan aiki ne naku. Domin Shehu Usman Ɗan Fodiyo da aka ɗaura tuta tuta a ƙofar gidan manya-manyan sarakuna, aikin da ya yi kenan. Ya zo ya yi mene? Ya jaddada musulunci. Saboda haka ku tashi mu yi wannan aiki, kada mu shagala mu koma ga Ubangiji a tambaye ka kiwon da aka baka baka yi ba. Sannan na biyu, ina gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya tara mu a wannan waje. Kamar yadda na faɗa, wayannan bayin Allah, wannan bawan Allah da ya karɓi musulunci tare da iyalansa, har ma wata ma ta tsallako, ita ma ta ce ta yarda da Allah, ta yarda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ma aka ba ta kalma. To ita ma muna godiya wa Allah subhanahu wataala, domin wannan aiki bana mun soma shi da kafan dama. Mun yi musulunci, an musulunta a nan, an musulunta a nan, an musulunta a nan. Ba fa da iyayenmu ba ne, ba da ƙarfinmu ba ne, yadda ne na Allah, kuma komai yana da gabansa. Sannan da ikon Allah, masallatai mu ma Allah ya ba mu iko. Muna jaddada godiya wa Sarkin Fishare, sarkin malaman a gundumar Miri, wanda ya sa lokacinsa da dukiyansa ana shiga ana wannan aiki. Hatta masallatai mu da muka gina daga baya, mun bi mun gyaggyara su. Kuma sannan yanzu bi ana da bukatan za a gina masallaci, tun da yanzu an samu masallata guda biyu a wannan waje, da shi wanda ya musulunta da yayansa. To ba a musulunci sai da wajen ibada, don ba za mu shata waje kare na fitsari na kwanci a wajen ba. Za mu gyara wajen, kuma gyaran da dami wannan wajen, insha Allah Rabbi, muna tsammani ne, wanka ne da tsammanin aro, saboda tunda akwai saura a nan, mun jefa a tarunmu a cikin kifi, a cikin ruwa, muna tsammani za mu kama duk wanda suka shigo ciki da ikon Allah, su yarda da Allah, su bautata mu Allah subhanahu wataala. Sannan na ƙarshe, ina abinan wa 'yan uwa manya-manyan baƙi da suka zo wannan waje, ina musu fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa su samu bukatan su manya-manyan malamanmu da wanda suke kusa da gwamnati su taimaka mana a samu abin hawa, mashina kenan, wanda da a dinga shiga wannan waje, domin hasali mukan ɗauki mashin ne lokaci 5,000, 3,000, 4,000 kafin a samu a aiwatar a isar da wannan sako zuwa ga 'yan uwa wanda ba su musulunta ba. Wani lokaci rashin wannan mashin ma yakan hana ma idan da'awa. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki da ya sa mu samu wannan abin hawa, a samu a ci gaba da wannan aiki, insha Allah Rabbi, daga nan zuwa zubar ruwa mu ga abin da Allah Maɗaukakin Sarki dai yi. Saboda insha Allah Rabbi aka samu abin da za a taimaka da shi, in Allah so da wannan yan uwa namu za mu bibiye su, kuma insha Allah Rabbi suna ansa kira. Insha Allah Rabbi, Allah ya taimake mu, Allah ya albarka ma duk wanda ya zo wannan waje, da wanda suka musulunta, da wanda ba su musulunta ma ba, Allah ya musu albarka, domin su ma muna kwaɗayin su. Allah sa su, Allah ya yaye ƙirjin su, ya yaye wannan tarko na shaidan, ya sa su gane, su dawo su musulunta, mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljannan Allah tare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, mun saurari jawabin shugaban kwamitin da'awa na wannan gunduma ta Miri, Malam Abdullahi Abdulhamid Miri, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu abin da ke gabanmu shine jawabin shugaban da'awa na jihar Bauchi, Malam Alhassan Suleiman, wanda wakilinsa yake wakiltansa shine Malam Abdullahi Umar.
Kafin nan, Allah kaɗan ana so ta rumi sisi a cire hula.
A cire hula ma akwai agaji ne?
Me da me ke yake ce a cire hula?
Ana zagawa da neman taimako?
A zaga.
To Allah ya saka da alkhairi. To shugaban da'awa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana. Kafin in shiga jawabin madadin shugaba, Dan faɗi ɗan abin da ya ringa faruwa in muka fito yankunan Felu ko wani wuri dai ta can, ni da Malam Inuwa musamman mukan zo nan mu tsaya a yi ta kakaci, mu ɗan shigar da da'awa wa mutanen nan gidan. Sai wata rana Malam Inuwa ya nuna mun Abdullahi, sai ya ce mu wannan yana alaman da ya musulunta, amma yana cewa shi in ya tashi musuluncinsa, Sheikh Tijjani Yusuf Guruntum shine da ya bashi kalmar shahada. Aka ta gwada mun shi. Wata rana muka sake dawowa, ya sake jaddada wannan magana. Shine na ce to Malam Inuwa ya sa rana, insha Allahu Malam in dai na Najeriya to dai zo wajen nan insha Allahu ta'ala. Zuwan mu na ƙarshe ba ni manta, muka shiga har cikin gida, na tsaya daga ni sai shi, ya tabbatar mun, amma dai yana da 'yan wasu complain, ya faɗi complain ɗin. To na ce insha Allahu, da muka fito na ce Malam Inuwa to ka gayyace shi zuwa gida ku tattauna, in dai da gaske yake yi, insha Allah wannan abu zai faru. Sai ko Malam Inuwa da na yi mun waya ya ce ai ya sa ranar Asabar. Na ce to gashi malam baya nan, yana ƙasan Saudiya, ya je umara. Na ce amma insha Allahu in dai har malam bai dawo ba, to na'ibinsa Malam Usman Aliyu dai zo a madadinsa. In kuma daidai na malam ya dawo fa ni'ima. To a sai ran da malam ya dawo, ni ban ma san ya dawo ba. Ina zaune a ƙofar gidansa a majalisi, sai na masa voice call ta WhatsApp, nake gaya masa cewa wannan bawan Allah fa ya sa ranar Asabar, da ka dawo kafin ranar Asabar, in ba za ka dawo ba to ina ga mu zo da Usman Aliyu. Ashe ma lokacin yana cikin gida, ni ba sani ba. Sai aka ce mu ai malam ya dawo, ai malam ya dawo. To alhamdulillah, gashi dai wannan abu ya tabbata. Allah Ubangiji ya karɓa, kuma Allah ya sa an fara kenan. Ba za mu gaji da zuwa ba. In kullum da a ce mu zo, wasu za su musulunta, za mu zo insha Allah. Kuma Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa masu taimakawa, domin in ba da taimako ba aikin baya tafiya. Dole sai da taimako saboda karantarwa da kuma gina musu masallaci da dai makamantan irin waɗannan, da kuma ɗaukan nauyin karatun 'ya'yansu. Ubangiji ta'ala ya ƙara ƙarfin gwiwa masu taimakawa. Gaskiya kwamitin da'awa, musamman reshen Miri nan yankin, suna da ƙoƙari matuƙa. Ni wani lokaci nakan ce sun fi mu ma can headquarters ɗin ƙoƙari, tsakani da Allah. To dai gashi daga bakin shugabansu ba su da ababen hawa. Dole shi yasa in da su je wani aiki sai sun je sun tuntube mu a Gwallaga. To kun ga daga nan ma sai an nawa za a kashe kafin a je Gwallaga a ɗauko kuma mashin. To saboda haka ina nima ina ƙara roƙo akan roƙon da suka yi, Ubangiji ta'ala ya sa masu ƙarfi, masu hali su taimaka musu da babura. Ba dan wani tsawaita ba, ina daɗa nanatawa waɗanda aka kira su, waɗanda suke wannan gida, insha Allahu ta'ala ina sa rai da su amsa waɗannan kiraye-kiraye da aka musu ba da daɗewa ba, nan ba da daɗewa ba insha Allahu ta'ala. Allah Ubangiji ya yarda, kuma Allah ya saka ma kowa da alheri da ya zo wannan guri, kuma Allah mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanda aka kira su na sun sani, suna nan, na hango wasu ma, da mu sake kiran su ma su zo su tafi tare da Malam Abdullahi. Kyauta, kyauta, Allah sa kai ma ka zo ka musulunta, domin kai shaƙiƙi ne na shi Abdullahi nan. Baban gida, Allah sa kai ma ka zo ka musulunta. Sama'ila, Allah sa kai ma ka zo ka musulunta. Kabiru, Allah sa kai ma ka zo ka musulunta. Akka, kai ma Allah sa ka zo ka musulunta. Jan wuya ko? Jan wuya. Kan ɗaki ba? A bege, shi na ga yana ana ta tattauna da su Malam Ino, yana ga ta baya. Shi ma mai anguwa Barau ya zo har sun gaisa, yana tsoron ya ba Malam Guruntun kwano. Malam Guruntun ya ce, "Zo, zo, zo, zo mu gaisa." Ya zo har jikinsa ya zauna, ya yi kusan minti 20 a zauna can. Ya zo yana zaune mai anguwan gaba ɗaya. Mu lokacin muna yara, mai anguwa idan sun je wajen su babanmu, ban taɓa ɗauka cewa ba ma musulmi ba ne sai da daga baya. Shekaru ya yi nisa. Za su zo su zauna a yi hira a kai dare ana ta taɗi. Sai ka ɗauka ma musulmi ne. To ina ga musuluncin ya zo kusa. Tunda yanzu gashi ta iso ƙofar gida. Da hala tana Dungal ne, yanzu ta ɗan matso, ta ɗan matso, ta ɗan matso, ga ta nan zuwa, ga ta nan zuwa, ta zo ƙofar gida, saura ta shiga ɗaki. Muna gayyatar mai girma mai gunduman Geji, wanda na samu labarin wanda yake wakiltar sa shi kawuna Sarkin Etaren Geji. Shi ne yake wakiltar mai gunduman Geji, zai zo ya gabatar da jawabi a madadin mai gunduman Geji.
A shigo kawai da kawo, shigo da tak.
Jama'a, assalamu alaikum. Manyan-manyan baƙi wanda suka zo daga Bauchi, manyan-manyan malamai, muna muku sannu da zuwa. Da shauran abokan arziki na nesa da na kusa wanda Allah ya kawo su, muna fata Allah ya kawo ku lafiya, kuma inda aka zo Allah maishe ku lafiya. To ba dogon magana ne ba, amma dai mai gunduman Geji ne, wakilin wakili ne, wakilin mai gunduman do ai san wakilin da aka turo shi, wani lalura ɗauke shi, ana masa daga Bauchi. Ya tafi Bauchi ci to, amma tunda baya nan an na zo a madadinsa ne, na ɗauki ɗan wannan magana a madadin mai gunduma. To mai gunduma, muna da wannan abin da Allah ya kuma shi. Wannan yanki, yankin mu ne gaba ɗaya da Geji da Miri abokan juna ne dama. Aikin mu ɗaya ne, komai namu da su ɗaya ne. Muna farin Gezawan nan namu ne, nasu ne, muna tare dun mu ne asalin Gezawan. Su kuma waɗannan mutanen Miri sun shiga musu ne, amma mu ne asalin Gezawan. To wannan abu muna da wannan abin da Allah kuma da shi. Muna murna mun karɓi ƴan uwanmu ne wannan Allah ko shi muna tare da su, yanzu ma muna tare da su. Tun tun ba abin da gaban mu da Geji da Hausawan duk abu ɗaya muke. Duk sun sani Gezawan. Ni kai ne Bageji, ni kai ni asalin Bageji ne, ba baƙo, ni Bageji ne, kakana Bageji ne, kuma har yanzu an haife a cikin sallah. Iyaye na an haife a sallah, ni ma an haife ni a sallah, amma kaga ba da magana asalin Geji. To za ku wannan al'amari na gode ma Allah da Allah haɗa mu da wannan ƴan duka, Allah ya kawo ku lafiya, Allah maishe ku lafiya. Mai gunduma bai samu halin zuwa ba, ce in gaida malamin da Allah ya kawo su wannan bayan muna da zuwa su wannan waje. Yanda Allah ya kawo ku lafiya, Allah maishe ku lafiya. Kuma wannan suka wannan kalma, abu dai abin da kowa ke, ko ba ga maka san abin da kake na ba mai kyau ba ne, ko a gaya maka ko ka san ba mai kyau ba ne, kai sha'anin shedan kawai, an Allah ta riƙe ka a ciki ba inda ka iya. To Allah ƙwace ku a hannun shedan, Allah ƙwace ku a hannun shedan. Duk ku zo mu zama kalma ɗaya, mu zama ƴan uwan juna, mu zama musulmai, mu zama tashi kalma ɗaya. Allah ta yi mu Allah ranar gobe mu tashi kalma ɗaya, mu da ku, da mu da ku. Ba mu so a ce ka tashi kai kana musulmi, ɗan uwanka na, kai kana aljanna, ɗan uwanka na wuta. Ba mu so haka ba. Duk ƴan uwanmu ne, a ce wannan na wuta, wannan na aljanna, ba mu so haka, zama dole. To Allah kiyaye, Allah tabbatar da alheri. Yanda Allah muna ku lafiya, ƴan uwa, Allah mu shi ku da lafiya. Abin da aka kuma Allah ba da ladansa, Allah shi amfana abin da aka yi, Allah taimake mu. Assalamu alaikum.
Mun saurari jawabin wakilin mai gunduman Geji, Allah ya saka da alheri. Abin da ya sa kun ga nan anguwan na Gezawa ne, amma tana gunduman ina ne? Miri. Saboda haka za mu gayyaci mai gunduman Miri, wanda shi ma bai samu zuwa ba, amma za mu gayyaci Sarkin Fishare ya zo ya gabatar da jawabi a madadinsa, kuma shi ne dama sarkin malamansa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na dawo a karo na biyu a matsayina na wakilin mai gunduma Sarkin Miri, a matsayina na mai littafinsa Sarkin Fishare. Da farko dai mai gunduma yana cewa isar masa da godiya bisa halartar wannan taro da jama'a suka zo da nesa da kusa, da mata da matasa da dattawa, da manyan malamanmu gaba ɗaya da suka zo, da masu littattafansa da masu littattafan Geji, da kwamitin da'awa. Gaskiya babu abin da zan iya cewa kwamitin da'awa sai dai Allah ya saka musu da alkhairi. Domin mai kwamitin da'awa shi kansa sarkin shi ma memba ne a kwamitin da'awa, ya gaji abin da mahaifinsa ya mutu ya bar masa ne. Domin kowa ya san marigayi Sarkin Miri yana hawa mashin tare da 'yan da'awa suna zuwa da'awa a kumummukan mun nan. To shi ma Sarkin Miri yana shirye. Idan ba za ku manta ba, ranar da Sarkin Felun Haɓe ya musulunta, Sarkin Miri ya faɗa ya ce da shi da Sarkin Geji za su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ganin sun daɗa jawo 'yan uwanmu a jikinmu. Wannan dama suna iyaka ne, wancan mai gunduma a Miri, wannan mai gunduma a Geji, sai in suka yi haɗaka in Allah da dai nasara. To ba nan ta tsaya ba, mu kanmu masu littattafai wajibinmu ne mu fa shiga wannan aiki gadan-gadan. Akwai wani malamin da ya tunatar da mu ɗazu, Shehu Ɗan Fodiyo fa, su fa ba sarakunan gargajiya ba ne, sarakunan addini ne. So don haka idan yau an naɗa mu a matsayin sarakuna, to mu fa ba masu littattafan gargajiya ba ne, masu sarakunan addini ne. Duk inda za ka je, identity ka menene? Addini. Ina ka fito? Addini. Ina za ka je? Addini. So maganan ka kawar da maganan gargajiya, ka shiga ka yi aikin ibada gadan-gadan. Duk inda aka ganka, wannan sarkin gari kaza ne, sai an ce, a sarki ne yake shiga da'awa, wannan daidai ne. Misali yadda nake ba da kaina, ni memba ne na da'awa kwamiti. In ka ga wani shigan da nake yi, sai na je taro wani ma har da ce, "Kai da Allah tsawo za ku ɗani," ce, "Kar ka damu, da ni da sarkin garin ku duk daidai muke. Sarkin garin ka mai littafi ne, ni ma mai littafi ne." Sai wani ya ce, "Ai wannan din mai littafi ne." To ya gani na yi zanzaro, na yi wani abu da wani abu kan haka. Hidiman da'awa da ka gan shi, mu'amala mai kyau shine shi kansa. Mu'amala mai kyau zai jawo mutum ya ga kyawawan ɗabi'anka. Kuma wallahi ba sarakuna ba, jama'an nan dukka wajibinmu ne.
Ka sani kana tare da abokinka ko amininka, wani irin talla ka masa? Wannan talla ne mai kyau wanda za ka masa ya ga ɗabi'anka mai kyau da sauransu. Jiya da daddare wasu bayin Allah sun kira ni, suka ce za mu zo gidanka da daddare da wata yarinya ƙarfe 8 na dare, dai za ta musulunta. Na ce, "Ku samu shugabannin da'awa na Felu, kar ku dinga fa ɗauke-ɗauken 'yan matan mutane. Kana ganin wata ta maka kace za ka ɗauko ta. Ku bi right channel, kuma ku gaya musu ka'idan da ya kamata. Kar a yi abun kuma ya wuce gona da iri na rashin son zuciya." Wallahi shi kansa wannan da'awa ɗin ilimi ne mai cin gashin kansa. To wajibi ne mu koya, sannan mu shiga mu dinga bi, muna bin me, muna gaya musu. Mu fa sani, wallahi falalan da take tattare da dalilin ka ɗaya, mutum ɗaya musulunta ya fi a baka tireloli 100. Amma da yake ba a ganin su, kawai muna ganin kama abu ne mai sauƙi. Ci gaba da talle su, baba gwada musu, bi su da sauransu. Akwai inda na je, ta ce, "Kai kana ta ce mana mu bar shan burkutu, mu bar shan burkutu, to kai ka sha mana." Shi Malam Inuwa ya sani, yanzu zo sai shi ba kuma kyauta muka kai musu. To amma haka ake yi, duk za ka ga baƙin ciki, za ka ga mummunan magana, za a hantare ka ta can, a kantare ka ta can. To amma idan ka tafi daidai, to shikenan. Shi Ɗanladi da ya musulunta ɗalibi na ne. Majority duk sun sani, duk wanda bai wuce shekara 20 ba, in yayi secondary school a hannuna yayi. Amma ban taɓa nuna musu bambanci ba, ko dan shi a'a Bageji, ko kuma shi ba musulmi ba, ko a'a da Kiristocin da wanda ba su karɓi ibadan ba da musulman, ina ɗaukan su su zo kusa mu zauna mu kasance tare da su. Yau gashi Allah ya sa yana gabana, ina gabansa, yau ya karɓi addini, abokin tattaunawa ne. Duk complaint ɗin da ya su Malam Inuwa, na ce masa ya kwantar da hankalinsa, Allah ya kawo dalilin da za a iya warware masa matsala bakin gwargwadon hali, amma ya sani ya shiga musulunci don Allah. Duk wanda zai shiga musulunci, babu wani sharaɗin da muke gindayawa, za mu maka kaza, za mu maka kaza kafin ka shiga musulunci. Kawai an canja taswiran ne yanzu. Canja taswiran ne shine kyautata musu. Da in an yi sai a bar su babu karatu. Da in sun musulunta sai su fita daga gidajensu. Iyayen complaint ɗin da suke yi kenan. Yaro zai fita, amma sai ya gudu ya bar ni, yana kyamata. A ka yi haƙuri, zauna a cikin gidan, taimaki mahaifinka, taimaki mahaifiya, ‘yan uwa ka taimake su. Wannan kyakkyawan ɗabi'an da ya sa ka taho, ku taho tare da su. Yanzu idan kuka lura, duk yanda wanda suka musulunta na farkon sun koma wani guri sun taru, buƙatar mu su ma dawo gidan su haɗa kai. Domin menene? Ana ganin su a tare, ana karantar da su, ana ibada. Wallahi wani lokaci zai zama tarihi. In ka ji tarihin wani ma, ka ji kakansa na uku dama ba musulmi ba ne, amma ya daga baya ka ce, a wane da wane dama su ma haka ne, duk gaba ɗaya. To muna roƙon Allah, Allah ya tabbatar da ku da digadiganku da masu niyyan shiga. Kawai mu dai muna shirye, ɗaiɗaiku da dama suna nan wanda za su iya taimakawa bila adadin ta kowane hanya, ta kowane ƙofa. Sarkin Miri yana addu'a da bangajiya ma duk wanda suka zo nan, Allah yanda suka zo lafiya, Allah mai da su lafiya. Kuma yana shirye da duk ko gobe aka ce da a sake dawowa irin wannan gurin, dai sake kuma dawowa in Allah ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. To da za mu yi kwamitin da'awa, Malam Suleiman ya yi roƙo, zai yi bayani da minti 2, amma kar wani ya sake roƙon, sai addu'a za a yi. An gane? Eh, akwai jawabi wanda ya musulunta, akwai rufewa da addu'a. To Allah kar wani ya sake roƙo. Daga kan Malam Suleiman, kar wani ma ya ji na ba Malam Suleiman ya sake roƙon wai zai yi jawabi. Shi ma abin da ya sa dan bashi, kun sani. Ko ba ku sani ba? Yawwa. In ba ku sani ba ma da ku ji. In ma ba ku sani ba, da ku sani in ya fara. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ba dan tsawaita ba, assalamu alaikum warahmatullah. Hausan guda uku dan yi shi kawai, sauran a yare dan yi. A nan fa aka haifi uwata ni, a nan, a nan Gondolbi, nan aka haifi uwana. Dalilin tashi na shine ba a taɓa samun wani a nan ya zo dai musulunta ba, sai kanina, sai ɗan uwana. Bege da Barau duk kawunayena ne. Duk wayanda suka rarrasu yayunsu da kaninsu duk kawunayena ne. Ni dai abokanayen wasa na ne, tara muke da su. To kaga kuwa zan ji daɗi.
Shi Guruntun da ake jin sunansa, na fara jin wa'azinsa ya fi shekaru da dama. Gashi yana kallo na, ni ba ni kallonsa. Amma ko a sama, ko a sama na ji muryarsa zan ce wannan malam ne. Saboda nu duk mulgo ya tullik telle kalma go ya galim de wai kallan kiyama aka lita ɗe aka yani go i nu amala bulula. Monci si ɗiya ma ɓalen su go tet kiyama ka sili i to ya juwa biyak silin da ɗe teme. A'a, bude wai biyas ulkiso, amma biyas ulkin. Amma wai lugo timi ɗewu so wulki ɗe wullo ya ɓi kiso zaki. Asule wai gite bulati su go kapon bi wuluso. A taƙaice, ami da tabbata kuma ta annan go kayan kusun tenin so. Babu yunwa a jikina, ba ni noma, ba ni bara. Darajar musulunci e laki ani kibi. Abo taba lubi gi bageji mutum ya tafi nan kwawo kwano biyu ko koɗe ni mutum balen so. Amma mi go halla tuni mulgo. To kuma ga sil ten asin gwanda gende asali ten asin ginde lobu. Wallahi kiyame ma go kaba ni go wula tule ninge ninge ta kasi. Amma don Allah, don Annabi, mallu go ya te gibi wu ko songo ma ti so mallan da ti ta kabala ti wu. A'a, bulanti duki ti sun ilgon wa ko wula kaso. Tala sallah wa sakta tala sallah wasi. Kuma ya gade kabala ti dun bali yi so hui malu go mugli sa su da sa buliki don wula kaso don ya sin nagase ya lami go aka bula tun kusa ka falti. To naka aka aka wane ne suna bai go akan ki ni ma malti danga kullu go kullu go a so wula kide gongo tin to itin so a so pali kinki. Ka pati do ga ap tin to shingi cima a so pali kinki. To ai ku kade ma go kuma kiwi lak ballu kalugwa bayan kala ballu kalugwa kallu bala. To amo bide we anma sim ti go so mun ta go kalil ko so. Kawu Bege kume kule kata kapalati ai mulgo fini ni wallahi shine Allah wallahi. Ta wulin da kata kapalati go ayo sangop cilu biyu ka asakini bulok da bulok. Jiya ya gaya mini a Bauchi, na je sallan Juma'a, ya ce ya san Bege, da Bege zai musulunta, zai zo ya take gidan nan a gina shi bulok da bulok. Amma ba ki yi mali so amma yi mali. Ya taimaka ni.
Kun ji? Malam Suleiman ya kira a kuɗi taransa, su Akka, su Babangida, su Kyauta, su Kabiru, su wannan Sama'ila, su Oga, duk ya kira su, sannan ya kira kawun Ogan. Haka ne? To Allah ya sa su karɓi musulunci. Ni ban ga Musa ba, wanda shi nake tafi taya shi murnar musulunta Malam Abdullahi. Shi ɗaya ne a nan yake musulunci, matansa ma bata musulunta ba har yanzu. Kuma yana nan gidan. Ina yake ne Musa? Ka shigo da Allah, ni ban haba. Na'am. Wani dai musulunta? Eh? Za ka musulunta aka? Ai. Yawa, ni ban ganka ba ne kwata-kwata. Assalamu alaikum. Lafiya, lafiya. Alhamdulillah. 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 Lafiya kalau. Alhamdulillah.
Mun gode da zuwan.
Yawwa.
Kuma muna marhaba da zuwan a rana a ta yau.
Na'am.
Gaskiya jama'a da kuka zo mana, muna farin ciki da zuwanku. Ba mu kuma ɗauki kowa da bakin ciki ko don kun taru mana akan don abu ba. Wannan biki ne na farin ciki, wanda ya farin ciki ya more wa rayuwarsa, wanda ya zo da bakin ciki kuma bakin cikinsa ya koma da shi. Mu muna cewa mun gode wa Allah. Shine bayani na. Sabila da ku baƙinmu ne, kuma dole mu maku marhaba da zuwanku.
To akwai maganar musulunta, tunda kaga wannan abu ne, talla ne mai kyau. Duk wannan ɗin nan saboda Malam Abdullahi Ɗanladin nan aka taru yau. Duk wannan taron wani ma bai taɓa zuwa gidanku ba, sai yau ga shi a gidanku. To ko kai ɗin ma za ka karɓi musuluncin, abu ne mai sauƙi.
Wannan ka gane malam, ba komi ba ne kuma komi ne. Duk wanda ya zo maka a gida ya ce maka albishirinka, sai ka ce masa goro, fari ko ja, ka ce masa fari. Ma'ana zuciya na nan fari. Amma kuma na aminta da zuwanku. Amma na kuma ji daɗi, amma kuma komi da gan shi akwai lokacinsa. Ni yana nan a cikin zuciya na. Amma masha Allah, Allah ne mai yi. In Rabbi ya aminta, amma kuma ba a yanzu ba. Nan a take dan maimaita maku.
Ina so, amma kuma Allah ya daɗa shigar da zuciya na a ciki. Shine abun nan nawa, ku taya ni da wannan addu'an.
To yanzu jama'a kun ji jawabin da Akka ya yi, jawabin da Akka ya yi, babban oga kenan. Shikenan. Wannan sarkin malamai da Sheikh da sauran mutane, shi yana musulunci tuntuni kuma yana nan a nan gidan. Shi ɗaya, matarsa ma guda ɗaya kuma ta musulunta ba har yanzu, ita ɗaya ne har yanzu. Amma yanzu kaga Allah ya kawo Malam Abdullahi, kaga Allah ya sa aka zo aka musu masallaci, magana ya ƙare. Su biyu za su dinga haɗuwa suna sallah, ga 'ya'yan Malam Abdullahi suna tare. Shikenan, wuri ya fara. Kuma yadda kuka ji Akka ya yi jawabin nan, mu Akka mutanenmu ne fa. Ni ba na shakka in Allah ya yarda, in Allah ya so ya yarda, ba da a kai Asabar ba, Akka dai ce wa Malam Inuwa, ku dawo, ni ma zan musulunta. Akka, kuna ji ina yawan faɗa, ni na son zuwa Akka. Je ka zauna. A yanzu abin da yake jawabi ga na gaba shine jawabin Malam Ɗanladi Abdullahi kenan, da ya karɓi musulunci yau da shi da iyalansa. Da aka gabatar da jawabi na godiya, sai a kira kuma mai rufe taro da addu'a ya rufe. In kuma an samu wanda ya musulunta, wallahi ba da mu tashi ba. In da mu kai sallar isha 12n dare, in yau aka ce ga Kyauta da musulunta, mun dawo da wa'azi sabuwa. In an ce ga Akka da musulunta, mun dawo da wa'azi sabuwa. In an ce Babangida da musulunta, mun dawo da wa'azi sabuwa. Ballantana a ce Bege, ai dattawan mun nan ma yanzu wani na gida ma aka ce masa Bege da musulunta, wallahi, wallahi yana Dungal ko Gumale ko Gwandalbi ko Wuntin Gwadoso ko Yalwan Mutari ko Gwannawa ko Geji, ya ji labari aka ce zuwa ƙarfe 1 Akka Bege da musulunta, wallahi dai miri, miri. Daga can sai ya bar me yake ya dawo ya ce Begen eh, Begen eh. To in Allah ya yarda Bege zai musulunta, in Allah ya yarda Akka zai musulunta, in Allah ya yarda Laushi za ta musulunta da sauran mutane.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana da ana kira na Ɗanladi. Yanzu kuma na canja suna, na karɓi addinin Musulunci. Abin da ya sa kuma na karɓi addinin Musulunci, na yarda da Allah shine abin bauta da gaskiya. Abun nan dama tuntu yana raina. Allah ne bai yi ba sai yau. Na gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Na gode ma Allah, na gode ma Allah, ba ƙaramin farin ciki nake ciki ba yau. A madadin ni da iyalaina mun karɓi kalman Musulunci. Na gode da jama'an da suka zo. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. An zo ne a madadina ni da iyalaina, domin mu aka zo. Yan uwana wanda suke cikin gidan nan, akwai shauran yayuna. Babban yayanmu yana nan Kyauta, akwai Oga, akwai Kabiru, akwai Sama'ila, akwai Sa'idu, akwai shi Akkan wannan da ya magana yanzu. Haka ne, kaji na kira yaran baba kenan, mu wajen mu shida. Babanmu shine na bakwai ɗinmu a cikin gidan nan. Muna da mata, matanmu guda tara ne. Yanzu na fita da guda biyu, insha Allahu. Sauran nawa? Saura bakwai. To in Allah ya yarda, ina roƙon Allah da su biyo mu, insha Allahu. Abinda ban ji daɗi ba, akwai babban yayanmu Kyauta, ya kamata da ya zo ya ɗan yi jawabi. Ban gan shi ba, ban ga Oga ba, ban ji daɗi ba, sai ƙaramin kaninsu ne ya zo ya yi jawabi. Wato Akka kenan. Amma sunansa ne Babangida. Yawwa, asalin sunansa kenan shi Akkan, Babangida sunansa kenan. To ban gansu sun zo sun gode ba. To gaskiya ban ji daɗin haka ba. Amma ina so da in suna kusa su zo su ɗan gode ma jama'a. Ba wai an sa su dole su yi yau ba. Ya kamata kuma ina kiran su saka a ransu. Kuma wannan abu ni da na yi, musuluncin nan da na yi yana nan a raina tun, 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 tun ne. Da ma ban aihu a cikin al'ada da matan nan wa'annan da na shiga musulunci da su ba. Don tun ban kai haka ba, tun rasuwan babanmu ya kai shekara 20 ko da 5 ko da 4 a taƙaice. Tun lokacin da ya rasu, na ce ni zan musulunta. Sai gyatumanmu ta hana, da shi babanmu wannan yanzu kanin babanmu, mahaifi wanda ya rasu kenan, da ita mamanmu wanda muke cikin gidan nan da ita. Ita gyatuma tana nan da rai, amma tana gidan Sarkin Kutulun.
Abin da ya faru nan dukkan su ba wanda ban bi su na gaya musu ba. Dama ku kuka hana ni, amma bana kan ba dan fasa ba da ikon Allah, insha Allahu. Kuma abin da ake tsoro, kowa yana tsoro da ka sha wahala, me yasa da ka shiga musulunci kaza kaza. Na ce eh, ba komai, in Allah ya yarda, Allah zai taimake ni. Allah shine mai yi, Allah shine mai yi, ba dan mutum ba. Allah zai taimake ni da ni da iyalai na gaba ɗaya. In Allah ya yarda, kafin nan zuwa shukan bazara, in Allah ya yarda, za a samu na biyu ko na uku. Ina addu'a in Allah ya yarda za su zo su biyo ni. In Allah ya yarda, Allah dai shiga al'amarinsu, dai shiga zuciyansu. Allah shi ya san komai da yake cikin zuciyan kowa, ba mai yi sai Allah. Na gode, na gode, na gode, na gode. Na fi kowa farin ciki, na fi kowa farin ciki, na fi kowa farin ciki. Alhamdulillah, na gode. Allah ya mai da ku kowa gida lafiya. Yanda aka zo lafiya na a koma lafiya. Na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Yawwa.
Malam, an ce ka isar da sako kan cewa yanzu ya musulunta, kada a ji wasu suna ɗauka matansu ko wani abun nan da an kuma fili ne na musamman wani ya yi jawabi akan maganar ɗiba 'ya'yansu da a ɓoye su ko a ɗauki matansu.
To alhamdulillah, kun dai ji jawabi na Malam Abdullahi ko? To Allah ta'ala ya ƙara ƙarfafa shi a musulunci. Kwamitin da'awa sun ce a sanar da ku cewa zagawa da aka yi aka nemi taimako yanzu, kwamitin da'awa ta ce an samu naira 118,660 a wannan filin da aka zaga aka nemi taimako. Muna fata Allah ta'ala ya ƙara ƙarfafa wannan bawan Allah a cikin wannan addini na musulunci. Allah ta'ala ya ƙara mana yawaitan irinsu. ‘Yan uwa musulmai, muna godiya ƙwarai da gaske.
Sai godiya wai.
To ga ita gyatuman Laushi, ita ma ta zo, ina jin za ta karɓi musulunci ne. Za ta karɓi musulunci ne hala. Malam Abdullahi, insha Allah da gyatuman nan za a shiga. Gani nan nan.
Madalla jama'a, salamu alaikum. Kun wuni lafiya? Abin da wa yaro na ya yi yau, na gode maku. Allah ba ku lafiya. Allah ba mu lafiya. Maza da mata, wanda ya zo nan lafiya ya kai shi gida. Yawwa, ni ne Zabiyan Gezawa Kuntukuru.
Gashi ke ma, gashi, gashi kaka
To alhamdulillah, yanzu da Allah a samu nutsuwa. An samu ƙarin naira 3,410 akan abin da na faɗa, 118,666. To yan uwa, muna godiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Za mu gayyaci Imam Malam Ɗahiru Abdullahi Dungal ya zo ya rufe mana wannan taro da, to Allahu Akbar. Malam Tijjani, ko da ka zo, ina ganin ba bai gere musulunta ne. Ina ga hala zai musulunta ne. Ai ni ka san ban isan baka kalma ba, amma tunda Malam Guruntum ya zo.
Zan gode ma jama'a ne.
Oh, to, to.
To, salamu alaikum. Ina gajiyanku? Lafiya. Yau kun yi taro a gidana, kuma na gode maku. Yau Ɗanladi ka bar mu da Laushi. Kuma musulunci kuma babban gado ne fa. Ka riƙe da kyau. Kanda ka samu Hausawan nan da suka taru suka yi wannan bayani, ka riƙe musulunci da baki biyu kamar nasu. Kada ka bar mani jikoki da yunwa. Shi babban gado ne fa musulunci. Na gode maku sarakunan da kuka taru da wannan aikin da kuka karɓi yaro na karɓi kalman nan. Da babban malaminmu na Sarkin Geji mai gunduma da ya sako ranar nan. Don Allah na gode maku, Allah ba ku riƙe Ɗanladi na. Dama kullum in ya je gadi, in ya dawo sai ya zo man da dambun nama da doya. To amma kuma ban bata zuciya na a wannan tuban ba. Allah sa mu da Laushi mu tuba mu ma. Madalla.
Amin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Na bi na dawo. Abin da baba ya faɗa shine Nawa. Ko da almuru ku taru ku mamu wanka. Gidan Baba ya yadda. Yawwa, kuna ji ko? Jama'a, na gode maku. Na gode maku. Yawwa, wanka kam muna direct da shi.
To Bege kaji, Lausi ta ce yanda ka musulunta ko da almuru. Lausi ta ce ko da almuru idan Bege musulunta za mu ta musulunta. Ko da almurun yau ne, in dai ya bi za ta bi. Saboda haka aiki da Malam Sama'ila, aiki na nan muku, ka shiga gida ku yi yare. Malam Suleiman, ka shiga gida ku yi yare. Baba Bunu, ka shiga cikin gida ku yi yare. Insha Allah. Yarsa ne ko? Eh, Baba Bunu. To, uwar gidanka? Eh, haka na samu labari. Haka ne lalle. Amma Ɗahiru Abdullahi Dungal, ka zo ka rufe mana wannan taro da addu'a. Ku ɗan buɗa masa ta nan da Allah. Na? Yana da sarauta. Wazirin Dungal. Kuma alhamdulillah, kafin addu'a, wallahi na so na faɗa tun ɗazu. Ka sarkin malamai ya yi kira ma sarakuna. Wallahi sarakunan nan suna ƙoƙari wajen fitowa irin wannan aiki. Tuntuni muna tare da sarkin Yalwan bayan Yalwan Mutari a nan. Muna tare da sarkin Wuntin Goburawa a nan. Muna tare da sarkin Bakolon a nan. Muna tare da Harɗon Wuro Malam Musa a nan. Wa'innan sarakuna ne wa'inda na gansu da ido na tun zuwa na da safe suna nan a nan. Ashe sarakuna sun amsa maganar da ka faɗa. Saboda haka a isar wa sarkin Miri yadda yake fita ya shiga mi gidiman da'awa, to sarakunan ƙasan sama sun fara. Sarkin Yalwa yana nan, sarkin Wuntin Goburawa yana nan, sarkin Gwaɗoso ma yana nan, sarkin Geji, a'a ba Geji ba, Bakolom yana nan, sarkin Goli ma yana nan tunda ina nan. Ni ne Sardaunansa, ai na zo, ko ban zo ba ne?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna miƙa godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da wannan babban abin alkhairi da ya gabata. Muna fata Allah ya tabbatar da waɗannan bayi nasa a cikin musulunci. Muna fata Allah ya ƙarfafa su. Tattaki da Sheikh ya gabatar ya zo nan, wannan abin farin ciki ne, kamar yadda wani mai faɗa ya faɗa. Hakika su Sheikh Guruntum in sun zo waje kawai, to sun zama authority. Muna fata Allah ya saka masa da alkhairi. Sarkin malamai na Miri kuma sarkin Finshari, abubuwan da ya gabatar haka ake so a cikin al'umma, a samu jigo da yake tallafan al'umma. Allah ya saka masa da alkhairi. Sauran al'umma da suka bayar da tallafi, hakika na yi mamaki a ce a wannan taron an samu kuɗi sama da naira 100,000, kuma kashi 97 duka talakawa ne. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.